Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Dima, kashi na 31, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sifika ya miƙe tsaye da takarda ya soma karantawa ya ce, "Bisa section 188, muna sanar da duniya cewa gwamna an tsige shi daga mukaminsa a yau. Kundin kariya na section 308 sun ƙare. Za a miƙa shi ga hukumomin shari'a domin fuskantar hukunci." Maryam ta ɗaga hannu sama tana gode wa Allah, sai ga jami'an EFCC da DSS suka shigo riƙe da takardar kame. Barau da ke tsaye yana kallon abubuwan da suke faruwa kamar almara, cikin ƙiftawa ido komai ya ƙare masa. Waya mamuri kujeran ne? Har ina ka samu waɗannan abubuwan da aka maka masa? Wato dai Muhammad da matarsa sun ratse sai sun kai shi ƙasa kuma sun kai? Ya tsaya cak ya kasa cewa komai, jikinsa sai rawa yake yi, daga 100 ya koma 0. Ɗaya daga cikin jami'an ya ce, "Mai girma tsohon gwamna." Barau ya bi shi da wani irin kallo, wai mai girma tsohon gwamna. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. "Muna da umarnin kama ka bisa zarge-zargen cin amanar ƙasa da karkatar da kuɗin gwamnati. Daga yanzu kai baka da wata kariya a ofis ɗinka." Barau ya yi yunƙurin yin magana, amma sai ji muryarsa ma ta kasa fitowa. 'Yan jaridu suka fara ɗaukar hoto, mutane suka yi ta surutu, majalisa ta cika da sautin "Jesus, Jesus." Sifika ya juya ga 'yan majalisa ya ce, "Da wannan an gama wannan zama, adalci ya wanzu, Najeriya ta rubuta tarihi a yau." Abu na gaba da ya rage wa Maryam kuwa shine gabatar da tsohon gwamna a kotun jiha don fara shari'a tare da jagorancin Maryam, wacce za ta kasance shaida ta farko. Daren cike yake da ƙalubale da fargaba. Labarin sauke gwamna da kamansa ya bazu ko'ina. Babban ɗakin taro da ƙungiya ta saba ya cika da wanda abin ya shafa. Abu biyu ne yasa aka yi zaman neman mafita da kuma son ganin ainihin boss ɗin ƙungiyar. Shiru ne ya ratsa ɗakin, sai suka ji murya daga cikin duhu. "Dukkaninku kun yi tunanin kuna da jagora wanda yake a bayan fuskata ko? Kuma na yaba da amanar ku domin kun yarda da ni ba tare da kun ga fuskata ba. Kun jima kuna bauta wa sunan da baku taɓa ganin fuskar shi ba." Ba su kuma cewa komai ba, kawai kallon juna suke da mamaki, kuma kamar sun san muryar. A hankali fitilar da ke tsakiyar ɗakin ta sake ƙyalli, ta haska fuskar mutum guda tilo, wanda ganinsa sai da ya sa zuciyar da yawansu bugawa da ƙarfi. Wani tsoro ya ratsa zukatansu, da yawa suka sa dariya a tunaninsu, raina hankali ne ko wasa. Amma idon Waziri ya yi ja, cike da wani irin nutsuwa mai tsoro. Wani ya ce, "Waziri, kai ne boss dama?" "Eh," ya farta cikin nutsuwa, "babu wani boss sama da ni. Na daɗe ina wasa da zukatanku, ina sawa ku yi gudu kamar kura, ku kuma yi tunanin kuna hidima ga wani da baku sani ba. Ni ne boss ɗinku, kuma babu wani bayan ni." Ɗaya cikinsu ya miƙe, suna kiransa da Gajere, cikin fushi ya ce, "Waziri, kana nufin duk tsawon wannan lokacin kai muke bautawa, da wahalarmu da dukiyarmu da amanarmu? Kana ta amfani da mu kana cutar da mu da ƙarya?" Waziri ya murmushi mai sanyi, sai taka a hankali ya ƙarasa kusa da shi ya dafa kafaɗarsa. "Bauta? A'a, kuna yi min hidima dai domin samun biyan buƙatar ku. Inda babu ni, ba za ku taɓa sanin hanya ba. Na gina wannan ƙungiya da gumina da jinina, na ɗaura ku bisa alƙalami na hannuna. Ku kuwa kun kasance 'yan wasa a cikin wasan da na tsara." Suka so su yi tawaye, wanda ya zaƙe a cikinsu kuwa Gajere ne, ya dinga faɗan maganganu marasa daɗi. Da kana jin su, ka san cikin wuta yake, saboda kamun Barau sun san su ma suna hanya za a zo kansu. Sai Waziri ya zaro bindiga daga cikin aljihunsa ya ce, "A yau, idan wani ya ƙi amincewa da wannan gaskiya, babu guduwa, sai dai ya kwanta dama nan take. A yau ƙungiya ta san da cewa babu boss sai Waziri." Gajere ya ce, "Ƙarya ne, ba za mu yadda ba, ba mu yadda." Sai sautin harbi suka ji tau, sai ga Gajere ya zube a ƙasa cikin jini. Matan suka saki ihu, jikinsu na karkarwa. Sauran suka soma sunkuyar da kansu ƙasa. Akwai mai sauran ja? Sai kowa ya shiru cike da fargaba da tashin hankali. A wannan lokaci ne suka fahimci cewa dukkanin abin da suka yi tunanin sirri ne, amfaninsu ne, ashe wasa ne a hannun mutum ɗaya, wato Waziri. Cikin shan mata, jami'ai suka shigo cikin ɗakin taron aka kewaye su, dukkaninsu da bindigu a hannayensu aka ce, "Kar ku motsa daga inda kuke, you are under arrest." Lamari ya kwaɓe, ƙarya ta ƙare, iko da ƙima sun zube. Waziri, aka Boss, yau kunyar ta tsaya cak da aiki, saboda komai ya kwance a lokaci guda. Lallai ramin ƙarya ƙwararre ne. Kotu.
Ɗakin kotun cike yake kamar koyaushe, ko ma fiye da koyaushe, saboda shari'a ta musamman ce. 'Yan jarida, lauyoyi, 'yan gwamnati da masu ruwa da tsakiya cikin kotu. A gefen ɗakin akwai masu gadi da suka saka wa kowa ido irin na tsaro. A gaban kujerun shaidu an tanadi na'urorin rikodin, wayoyi da fayil-fayil ɗin da za a gabatar a matsayin hujjoji. Rijistara ya ɗaga murya cikin natsuwa ya ce, "Za mu fara zaman shari'a da ake yi wa mai girma tsohon gwamna bisa tuhume-tuhume da suka haɗa da hana ƙasa zaman lafiya ta hanyar fashi da satan mutane, garkuwa da mutane, cin amanar ƙasa, yaɗa labaran ƙarya, damfara da kama marasa laifi, shigo da miyagun ƙwayoyi da makamai, da ba wasu 'yan kasuwa lasisin ƙazamin ha'inci ta hanyar tsadar kaya. Shaidar mu ta farko, Maryam Kabir." Maryam ta tashi tsaye, haɗi da isa gaban kotu ta tsaya. Jakar laptop ɗinta a hannunta, idanuwanta ƙur akan Barau da kuma sauran masu laifi a tsaye a gefe. Wasu kuma a tsugunne. Wannan hoto da ta gani nasu kaɗai ya sa ta sake murmushin nasara. Ganin iko da jiji da kansu ya kau. Yau ga su a ƙasƙance. Kuɗin nasu ba zai iya ceton su ba. A nutse ta tsaya a gaban alƙali. Sai lauyan gwamnati ya miƙe tsaye. "Maryam Kabir, kina da masaniya game da wannan al'amari?" Maryam ta ce, "Eh, ina da shi. Na tattara bidiyoyi, wasiƙu, bayanan banki, da kwafi na saƙonnin waya daga wayar Barau Muhammad tsawon shekaru da suka wuce. Ina kuma da shaidu da aka ɓatar da su domin kar su bayyana gaskiya. Na yi hira da mutane 13 da suka amsa cewa an umarce su da yin fashi, satan mutane domin tada hankalin al'umma." Ta miƙa fayil ɗaya, sannan ta miƙa bidiyo kaset guda ɗaya. Aka ba da umarnin a kawo DVD da projector aka saka aka kunna. Bidiyon 'yan ƙungiya ne a ɗakin wani hotel. Akwai Waziri, Balagata, Gajere, babban ɗan jarida na Global Times, ɗan kasuwa da ake ji da shi da Barau a lokacin yana neman siyasa ido rufe. Da bidiyoyin da aka ɗauka na wancan shekarun da Paul ya yi fallasar yaran da ake safarar su ake siyar da su. Aka kama su Henry, duk haɗin bakin shi ne. Barau da Waziri. Sai fa mutane suka soma ihu suna cece kuce. Barau kuwa da tawagarsa suka sunkuyar da kai cike da kunya. Wasu 'yan majalisu kuwa tsoro suke ji kar sunayen su fito a ciki. Lauyan da ke kare Barau ya tashi cike da ƙarfi ya ce, "Wannan bidiyon ai ba komai bane ba, face shiryayyen abu, babu tabbacin sahihancinsa, ana iya gyara sauti, ana iya ɗora murya." Ya faɗa yana kallon Maryam. Alƙali ya ɗaga masa hannu ya ce da lauyan da yake kare Barau, "Lauya, za ba ku damar yi, amma hukumar shari'a za ta tantance sahihancin bidiyon. Maryam, ci gaba." Maryam ta kwantar da murya ta fara karanta wasu bayanai. Ga jerin bayanai na mu'amalar banki daga asusun kamfanin Barau. Ga kafin sakonnin waya da suka nuna canjin wurin kuɗi zuwa wasu 'yan ƙungiyarsu da ake tuhuma. Ga kuma rubutattun umarni da wasu shaidu suka bamu, wanda suka tabbatar da an yi amfani da kuɗi wajen siyan makamai da tallafawa ayyukan fashi. Daga nan Maryam ta miƙa dukkanin wani fayil, flashes da bidiyoyi da takardu da hotuna da Paul ya ɗaɗɗauka. Lauyan ya kira shaidu guda biyu, Samir da Paul, sai Smith da Maryam ta yi mamakin ganinsa tun bayan harin da aka yi musu. Fuskar ta kuwa ɗauke da fara'a da farin cikin ganin Smith ya tashi da ƙafafuwansa. A hankali kuwa ta ce, "Smith, na ji daɗin ganin ka cikin ƙoshin lafiya." Ya maida mata da martanin murmushi kawai ya shige ciki. Paul ya ce, "Ni ne na ɗauki wannan hotuna a lokacin da suke shirya wani hari a wata jiha a lokacin, da rikodin ɗin yadda za a shigo da makami cikin ƙasata. Ban kai ga tona sirrinsa ba, suka sace ni, suka ɓoye ni, suka azabtar da ni tsawon shekaru 2." Samir ya ce, "Ni a matsayina da ɗan sandan da ya yi bincike yadda ƙwayoyi masu ƙarfi suke samuwa a hannun ƙananan 'yan jagaliya da yara matasa, sai na gano da sa ni waɗannan list ɗin sunayen. Bayan an min transfer zuwa Kaduna a rana ta farko, sai Ogami ya aika ni aiki tsohuwar tashar jirgin ƙasa, inda ake yaɗa jita-jitan akwai fatalwa. Dalilin da yasa ba a bi ta hanyar ma kenan. Sai dai a zuwa na na farko, na gano cewa babu fatalwa, sai ɗan adam mai numfashi da motsi wanda yake shirya wannan wasan kwaikwayon domin ɗauke hankulan jama'a daga wani abin da ake aikatawa a cikin tashar. Ma'ana dai, wajen ya zama wurin ajiye sirrikan waɗannan maha'intan ƙasan da al'umma. Sai aka jefa min gawar wata mata a kaina, a nan na faɗi ƙasa. Kafin na dawo cikin hayyacina kuma, sai aka shaƙa min abu ta bayana, a nan na fita daga cikin hayyacina. Kuma sai tashi ne na ganna a wani ɗan ɗaki ƙarami mai duhu, amma na riga da na ga wani akwatin sirrinsa a ciki." Rashid ya ce, "Ni ne ɗan sandan da nake sa ido akan wasu ƙungiyoyi da suke matsayin ƙungiyoyi domin taimakon marasa ƙarfi. Sai da ƙarƙashin kowace ƙungiya akwai son rai, akwai kuma sa hannunsu.
Hasali ma yawancin ƙungiyoyinsu ne suke haifar su, sai su ɗora wasu a kai. Sannan akwai 'yan kasuwa da suke cikin ƙungiyar waɗanda aikinsu kawai yadda kuɗaɗensu za su kai musu yadda suke so. Sai a shirya kawai a ƙara farashin abinci. Idan talaka yana fama da yunwa, ai ba zai bibiyi haƙoƙinsa na kan gwamnati ba. Aka ce ana ta kaiwa yake ta kaya. Smith kuwa wasu takardu ya miƙa masu bayyana yadda aka rarraba ayyuka, wasu suka raba kuɗaɗe. Ya gurfanar da takardun shaidar banki da aka kwaso daga asusun sirri. Sai kuwa Defense Counsel ya miƙe tsaye ya ce, "Ya mai shari'a, shaidunsu masu sauƙin samu ne ai. An kawo wannan shaidu ne domin su yi wasa da hankalin kotu. Babu wata hujjar da ta tabbatar da Barau ya ba da umarni da kansa. Ya kuma kai musu hari kan gaskiyar tattara bayanai. Ta yaya aka suka samu waɗannan bayanai? Shin sato su suka yi ko yaya?" Maryam ta miƙe tsaye ta ce, "Babu takarda ɗaya da aka sata, ya mai shari'a. Na samu waɗannan takardu ne a cikin wani ɗakin sirri a cikin tsohuwar tashar jirgi. A yayin da nake ƙoƙarin ceton kaina daga gare su bayan sun sace ni, kafin na kawo su gaban alƙali, sai na kai aka duba ingancin su. Na ba hukumar EFCC da DSS kwafi su ma." Ta nuna takardun da hukumar da suka sa hannu da kansu. Barau fa ya gane yarinyar nan ta gama shiryawa, kuma ƙiris ya rage ta kai su ƙarshe a gama da su. Kawai sai yi wa wani mutum inkiya daga cikin mutane a zaune, alamun da ya aiwatar da abin da ya saka shi. A lokacin da Defense yake ƙoƙarin kare Barau da jama'arsa, wani juyayi ya faru. Wani mutum ne ya miƙe a fusace yana karaji, ya yi kan Maryam yana yi wa Maryam razana. Ƙoƙarin kama wuyanta yake yi, aka samu wasu 'yan sanda suka cafke shi. Yayin da Muhammad ya riƙe Maryam gam a ɓarin damansa. Maryam duk ta tsorata, ta rungume Muhammad sosai tana jin zuciya tana bugu da ƙarfi da ƙarfi. 'Yan sanda suka yi waje da shi. Alƙali ya ba da umarni a ƙara matakan tsaro. Alƙali, duk wani yunƙuri na tsangwama ga shaidu ko masu shaida za a ɗauke shi da matuƙar muhimmanci. Wannan kotu ba za ta yadda tsoratar da kowane shaida ba. A ci gaba da shari'a. Maryam da ta tsorata, yanayinta ya so zama kamar na mara lafiya. Alƙali ya ba da umarnin a aika da shaidu gurin masana fasaha domin a duba gaskiyar bidiyoyin da kuma samun tabbacin babu wata gyara ko ɗora murya a kai kamar yadda ya buƙata. An ba da umarnin a duba ko an samu space ko an canza one form. Da wannan aka ɗaga ƙara zuwa sati mai zuwa. A cikin mota kuwa hannayenta biyu ya kama ya ce, "Are you okay?" Ta kiɗa masa kai amma ta tsorata da wannan mutumi. Da a ce ya kama wuyanta fa, murɗe mata wuyan fa zai yi ko kuma kawai shaƙa zai kai mata. Tuno irin izayin ma da za ta sha kawai ya saka ta kulle ido, ta cikwikwiye rigar Muhammad da yake a kwance take akan ƙirjinsa. Hannunsa ya saka yana shafa bayanta a hankali, yana lallaɓa ta akan ta yi shiru, babu abin da zai faru, an kama shi ai, kuma yana tare da ita, ba zai bari a yi mata komai ba. Suna isa gida da kansa ya haɗa mata ci da biskit ya bata ta ci. Sai da ya tabbatar da ta cinye tas, ta shanye tea ɗin gaba ɗaya, sannan ya bar ta. Maganin bacci ya ɓallo a wayance ya bata ta sha a matsayin maganin ciwon kai. Tana sha ko ƙwaƙwaran mintuna 10 bata yi ba, bacci ya kwashe ta. Ya zamar da ita ta kwanta, ya kashe mata fitila ya bar mata ɗakin. Zaman da ya yi, tunanin yadda zai sa ido akan masana fasahan nan ne, saboda yana ji a jikinsa za a iya canza a batar da gaskiya. Hakan ya sa ya soma tunanin neman mafita bayan waɗancan. Ya tuno da mafita ɗaya ce, wato Abdallah. Shi ne babban shaida na gani da ido a laifukansu na baya. Ya saka Abdulrahman ya tabbatar da ya ba wa expert ɗin nan manyan kuɗaɗe, ta yadda ko da wasu daga cikin yaran su Waziri da ba a sani ba za su kai mai cin hanci, ya ƙi yin nasu aikin, amma ya karɓi kuɗinsu ta yadda za su gamsu da zai yi nasu aikin. Ya gaya masa da ya fito da shaidar da Shehnaz ta yi rikodin da kuma ita kanta a kai ta kotu a zama na biyu. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya duba sai ya ga mai gadi ne ya kira shi. Yana ɗagawa ya ce, "Ya aka yi?" "Akwai baƙi yallaɓai, sun ce wai su ‘yan uwan Hajiya ne." Ya ɗan yi jimin sai ya kunna tab ɗin gefensa. Wajen kyamara ya duba, sai ya ga mama ce da Zubaida sai Yusuf. Ya mai da waya kan kunnen sai ya ce, "Su shigo, ka gaya wa Isa ya shigo da sunan main falo. An gama yallaɓai." Ba wani ɗauki dogon lokaci ba, sai ga sun shigo da sallama. Tashi ya tsaye ta su. "Sannu da zuwa mama." "Sannu mu Muhammad." Ya nuna musu wurin zama. Bakinsa ya kasa rufuwa, da kansa ya tashi ya shiga kicin, ya kawo musu kayan kwalam ya ajiye. Mama tana ta murmushi ta tambaye shi ya gida, ya kuma fama da jama'a, ya ce komai lafiya lau. Zubaida ce ta yi ƙarfin halin tambayar Maryam, "Wallahi bacci take yi. Tunda ta dawo ba ta yi wani baccin kirki ba muka tafi Abuja. Yau kuma aka so mu sauraron ƙara. Ga ciwuka a jikinta. Shi yasa na bata maganin bacci ko ta huta. Na san ta da taurin kai. Ko da na dage ta kwanta ba za ta kwanta ɗin ba." Mama ta ce, "Ai ko ka kyauta kam. Domin na san halinta da kafiya, don ba mamaki fa Tana nan tana wani aiki yanzu, ba ta son hutawa. Ban san lokacin da Maryam ta yi baccin kirki ba. Ina gaba idan tana bacci ma tunani take yi akan wani aikin. Aka sa dariya. Mama, ku ci wani abu mana. Mama ta ce, a'a, babu abin da zan ci Muhammad, sai dai ko su. Ta faɗa tana kallon su Yusuf. Yusuf ma ya ce, alhamdulillah ƙoshe nake kam. Mama, saboda ni ba ɗanki bane ba? Hakan da ta ji ya faɗa, ya sanya ta ɗauki nama guda ɗaya ta sa a baki, ta tauna kafin ta ce, shikenan? Ya murmushi ya ce, kin fita mama, ko ba soso da sabulu. Ta yi murmushi kawai, can kuma ta ce, ba ma yi ta zama ba ko, ku tashi mu tafi. Muhammad ya ce, haba dai tafiya mama tun yanzu? Don Allah ki bari sai dare sai na maida ku da kaina ma, ita ma na san za ta so ta gan ku. Na mama ta ce, ai bata san zance ba, sai sun tafi ba za su zauna ba. Da ƙyar Muhammad ya lallaɓa su suka yi da suka koma suka zauna. Ɓarin masu aikin sa ya tafi ya ce a girki akwai baƙi a gidan. Wai Waziri, har da ni bari za ka ɓoye ɗaya fuskar ka? Ni za gaya wa cewa kai ne boss? Gaskiya ba zan yafe maka ba wallahi. Baro ya faɗa cike da fushi yana nuna Waziri. Waziri ko a jikinsa, wai dan duniya ta shaida shi ne boss ko mallakin ƙungiyarsu? Ta bi bakinsa mai ya ce, Barau, kai ne ka ja mana wannan masifar, har sirrinmu ya fallasu, ya tona idanuwan duniya, kai ne nan ka tona mana asiri. Barau ya daki kafaɗar Waziri ya ce, ni kuma? Ni za ka ɗaura wa laifi? Waye ma ya koya min duk wani iskanci da cin amana ne? Ina zaman zamana a ƙauye, ina noma, ka jawo ni cikin wannan cakwakiya. Kuma ka kulle ni, ka ƙi gaya mini waye wanda muke jin maganarsa, kamar yadda muke son numfashinmu, ashe kai ne. Tun da kai Waziri, kana kallo na ga samu na ga rashi? Na samu kujerar gwamna, amma an tsige ni? Wai anya kuwa akwai wanda ya kai ni asara a duniyan nan? Na zama asararre ban kaɗaɗɗe, na kashe ‘yata saboda kan na rasa kujerar nan. Ashe a banza, wai kai Waziri a ciki ma kai waye san kai ne. Dan mugunta, komai da sunana da sa hannuna ake yi? Kowane asusun da sunana ake buɗewa? Ni sai yanzu kwakwalwata ta suko mini abin da kake nufi. Wato in mutu ni kaɗai ko? Ko kuma ku tsira ko? To wallahi sai dan mu nutse dukkaninmu, idan har zan nutse, to tabbas dukkaninmu sai dan mu nutse tare, can ƙasar ruwa. Ba zan tafi ni kaɗai ba, komai ma ni ne asarar sa ai. Waziri ya tashi tsaye, shi ma a fusace ce, kai Barau, ya ishe ka haka. Na ce ya ishe ka haka. An gaya maka ni ban yi asarar bane ba? Baka ganin Nimara an tsare ta ita ma? Baka ganin Juwaira zan bar ita kaɗai a duniyan nan? Na sani sai na gidan yari, amma ba tare da ‘'yata ba. Oh, ni ne wawa da ɗora ni akan keken ɓera ko? Ka koya min cewa kuɗi su ne kawai gaskiya. Duk wasu dangi, ɗa, mata, iyaye, duk bayan su ne kuɗi da mulki su ne kan gaba. Amma kai kana kukan an kama maka ‘ya? Ni da ka zuga ni na kashe tawa fa. Ni da ka saka na ba wa nurse allura ta kashe min aika fa. Ni hoti ko? Barau, ba kai kaɗai bane a cikin wannan abin ba. Muna da yawa. Me yasa su ba sa kuka sai kai? Ka ƙyale mu mana, mu ji da ɗaya wato ɓacin sunan da muka samu. Mun bar wa iyalanmu abin kunyar da ba zai taɓa kankaruwa daga jikinsu ba. Barau ya koma gefe ya zauna akan wani katako da aka yi kamar gado. Yana bin mutanen ɗakin da kallo ɗaya bayan ɗaya. Wasu kuma suna wani ɗakin saboda suna da yawa. Aƙalla 'yan ƙungiyar sun kai su 50 kashi-kashi. Kowa da manufarsa maza da mata. Yan shi kenan. Suna, arziki, mutane, mutuncin da muka ɗauki shekaru muna ginawa sun tashi a banza kenan? Kamar ƙiftawa ido ya zube kenan? Mutane yanzu suna da lasisin za su iya ci mana mutunci ko? Sai a samu wani mafa ya zage mu ido cikin ido ko? Wani aminu ya faɗa, ɗan kasuwa ne shi ma. Shi kenan dogon buri ya kai mu ya baro mu. Gashi kuma mun koma zero daga lamba ta ɗaya. Baita ya faɗa. Wata da ake kira Kiristiyana ta ce, "Boss, shikenan ba za ka iya yin komai ba? Shikenan kana kallo za a tarwatsa mana rayuwarmu?" Waziri ya kalle su ya ce, "A magana ta gaskiya, kowa ya yi ta kansa kawai shine abin da zan iya faɗa. In ma akwai wanda yake ganin zan iya yin wata dabara, to ya gane cewa ni nan na zama ban san komai ba. Dukkanin wasu dabaru sun ƙare min, sun kwance mini. Da ina da wata dabara da tuni ba a zo nan ba, sannan da na fitar da Nimara. Hannun da yake kanmu kuma na ƙasar ƙetare ba za su iya mana komai na taimako ba. Su dama policy ɗin su kenan, idan an kama ka, ka yi ta kanka. Su ba da zarar ka daina musu amfani, su ma za su watsar da kai. Kawai dai ku sani, wannan tafiyar tamu ce ta zo ƙarshe, amma ba zai zama an daina aikata shi a duniya ba, sai dai a sauya taku da kuma 'yan wasa. Ku ɗauka iyaka ƙarfin wasan namu kenan. Duk laifinka ne Barau, da kake cewa ana ajiye takardu saboda rekod. Gashi na rekod ɗinmu sun kai mu sun baro mu. Da a ce ƙonawa muke yi, da lafiya lau, yanzu muna da hanyar ƙwatar kanmu, amma yanzu ina ba zai yiwu ba. Tun farko babban kuskuren mu guda ɗaya ne, da bamu kashe su Paul ba, muka ajiye su.
Gashi yanzu sun zame mana mashi a cikin idanuwanmu. Maryam kuwa ta zame mana barkono. Sule Imam ya faɗa yana jin haushin Barau. Barau ya san gaskiya ka faɗa, gashi yanzu sun faɗa cikin tarko. Tuni ɗakin ya tsit, kowa ya kama bakinsa. Yau wai su ne a cikin wannan ƙaramin ɗakin. Ba AC, ba fanka, ba gado, ba kariya, ba kujeru, ba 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 ɗin mata yi yawa. Isha'i. Yana shiga cikin ɗakin tana tashi. Zaunawa ta tana miƙa idanuwanta a kulle. Kafin ta dare hannuwanta ya soye ta sama yana juyi da ita. Kanta ta kama da yayi mata nauyi ta ce, "Wayyo Allah, kaina zai faɗo Sadauki. Dina min hajijiya don Allah, wayyo Allah." A hankali ya zamo da ita, ya zano da ita kan sofa ɗin da yake kan gadon, yana dariya. "Afuwa masoyiya, kin tashi lafiya?" Ta gyaɗa masa kai, ya sa ƙaramin bakinsa ya kai mata samba akan goshi, ya gangaro kan hancinta, sai ya koma kan kumatunta. Ita dai bata ce masa komai ba, sai dai nasarar sumbatar bakinta sannan ya sake ta. Tana dariya ta ce, "Yau soyayya ake ji, mister." Kansa ya ɗaura akan kafaɗar ta ya ce, "Mm." Murmushi ta ta ture kansa, ya ko danna mata mintsini a hannunta ta ce, "Wash, ka kashe ni Sadauki, ka ɗago min fata." Da sauri ya buɗe idanuwansa ya kamo hannun ya gani, ya dingure mata kai ya ce, "Liya, Allah akwai zafi." Ya sumbaci gun ya ce, "Zai daina, ai na love ne. Tashi ki wanka, ki sako falo. Ga su mama tun yamma suke gidan nan, kina bacci." Inye, sarauniyar Muhammadu Sayyar. Ta ware idanuwanta waje ta ce, "Amma shine baka gaya min ba, ka tsaya neman magana, yanzu na gaya miki ai." Ture kansa ta yi daga kan cinyarta. Tashi ta yi da sauri ta shige banɗaki. Ya kwanta a tsakiyar gadon ya rungume filo yana murmushi. A gurguje ta fito ta shirya. Sai da ta sallah tukunna sannan ta sauka ƙasa. Tun daga benen farko ta hangi mama a zaune kan one seater da yaya Yusuf. Da gudu ta sauka da kan benen ta ce, "Oyoyo mama, oyoyo." Mama tana dariya ta tashi tsaye ta rungume Maryam ta ce, "Auta an manta da mama ko?" "A'a wallahi mama, ba laifina bane ba." Suka zauna suka ci gaba da hira. Bakin ta ya ƙi rufuwa, sai sa koma hira tsakanin su uku. Zubaida dai na kallon su. Ita yanzu ba ta iya sakewa sosai, saboda ta lura fa ta kamu da soyayyar Yusuf. Kunyarsa take ji, duk da ta so ta gane kamar shi ma yana son ta, domin sai ta kallanta idan ta kama shi ya waske. Ta lura yana da tsananin jin kunya, kuma ba mai son magana bane ba. Har gara ma idan yana tare da mama, yana daɗewa yana hira a falon, shi ma sama-sama. Ita dai ta rasa yadda za ta yi da wannan sanin ya kama ta. Sun jima suna hira kafin suka ga dare ya soma sosai. Na mama fa ta dage sai sun tafi, dare yayi. Haka babu yadda ta iya, ta hau sama ta gaya masa mama za su tafi. Ya saka jallabiya baka ya sako ƙasa. Hannunsa ɗauke da wata ƙaramar leda fara da layi layi baki a jiki. "Mama, wai tafiya ba za ku kwana ba ko?" Mama ta harare shi kafin ta ce, "In kwana ina?" "Mama, a gidan auta mana." "Allah ya kiyaye Muhammad, mu dai mun yi nan. Ku tsaya mu sauke ku." Ya faɗa yana kallon Maryam ya ce, "Ɗauko mayafi." Da gudu ta haura sama ta zaro wani mayafi suka tafi kai su gida. A baya matan suka zauna, shi kuma shi da Yusuf a gaba. Suna ta hira har ya sauke su a gida. Daga can wani wuri ya kai ta suka sha askirim, ya sai mata shawarma suka koma gida a gajiye. Kallonsa take yi da alamu akwai magana a bakinta. Hannunsa ya saka cikin nata ya damƙe ta da kyau ya ce, "Ax, ya kai kasa ina da tambaya." Ta tambaye shi tana dariya. "Ai na ga sai muhimmi kike yi da bakinki, kina son cewa wani abu." Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, domin cinye da wannan turka-turka za ta kai ƙarshe. To kun ji dai, ashe dai Waziri shine boss. Aka yi ta wasa da hankalinmu, wanda shi ya ta wasa da hankalin mutane. To ga dai boss ya bayyana. Waziri aka boss. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.